Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Soyayya gaman jini ko kuma mu ce ruwan zuma. Wannan dai da kuke gani, wato Fatima Zahra kenan, 'yar gidan wato gwamnan jihar Bauchi wanda aka fi sani da Dr. Bala Muhammad Bauchi, mai inkiya da Ƙauran Bauchi. Sunanta dai Fatima Zahra, da angonta da za su angwance da shi mai suna Masha Sharif. Wato dai wannan biki ne wanda za a yi na ƙasaita. Wanda dai gashi dai kamar yadda kuke ganin wannan hotuna, wanda su ne ake kira hotunan kafin aure, wanda 'ya'yan manya ke yaɗawa a kafan sada zumunta, wanda kuma su talakawa da zaran an yaɗa ba su da abin da za su tofa face su fara muhawara akan wayannan hotunan, dacewarsu ko saɓanin dacewarsu. Hakan ne yasa kamar yadda aka saba kullum idan za a yi auren 'ya'yan manya sai an ɗauko hotunan ana cece kuce a kai, in maganin dacewarsu ko saɓanin haka. To wannan ma fa kamar dai kullum ɗin su ma fa ana ta faman tattaunawa, kowa na faɗin albarkacin bakinsa, musamman wajen ganin cewa wannan hotuna ba su dace da ɗiyar Fulani kuma wato Hausa Fulani ba. Haka dai ake ci gaba da faɗi. Ku biyo mu.
Mai sani in yi murna, farin cikin raina.
Idan masu bibiyan mu ba su manta ba, irin dai wannan abu ba baƙon al'amari ba ne, domin dai ko kwana-kwanan nan a bikin da aka yi na 'ya a gurin mai martaba Sarkin Bichi Dr. Nasir Ado Bayero, hakan dai ta faru lokacin da aka ringa kushe shigar cewa ta saba da al'ada, uwa uba kuma ta saba da addini, sannan ta yi wa addininmu na Islama karan tsaye. Hakan yasa dai aka ga rashin dacewar hakan. To wannan ma dai kamar yadda aka saba a kullum dai yakan je ya dawo, ba ta canza zani. Idan muka ƙara tuna muku baya, akwai auren Fatima Ganduje da aka yi, an tattauna irin wannan batu. Kazalika idan aka ƙara komawa, akwai 'yar gidan Rubadu, ita ma da aka yi aurenta an tattauna wannan batu. Kai hatta Zahra Buhari, 'yar gidan shugaban ƙasa, ita ma fa an tattauna irin wannan batu. Shin hakan na nufin talakawa ba su da aikin yi ne, sai jira in za a yi bikin 'ya'yan manya a dinga tattaunawa akan dacewar hotonsu ko saɓanin haka? Shi ma dai wannan tambaya ce da take buƙatar amsa, kuma ba a gurin kowa ba sai gurin su kansu talakawan. Ita dai Fatima Bintu ɗiya ce a gurin gwamnan Bauchi na yanzu wanda yake ƙarƙashin jam'iyyar PDP, wanda aka fi sani da Ƙauran Bauchi, Dr. Bala Muhammad, kuma za ta angwance da angonta mai suna Masha Sharif, wanda dai suka saki hoton kafin aure, wanda shi ne yanzu yake yamutsa hazo a kafafen sadarwa, musamman na Facebook da kuma dandalin nan na Instagram da kuma TikTok. Gashi nan dai kamar yadda kowa zai gani, hotuna ne dai wato guri daban-daban, da gurin da ya ɗauke ta da kuma gurin da ya riƙo ta da gurin da suka haɗa goshi. Ga su nan dai hotunan, kowa na iya bibiya ya kuma gansu, musamman a wannan tasha tamu mai albarka. Mu dai kiranmu a nan ga talakawa, kowa dai ya je ga abin da ya shalle shi, abin da babu ruwanka ka bar shi, babu ruwanka ɗin, domin ma'aiki mai tsira da aminci ya ce dukkan abin da babu ruwanka ka bar shi a babu ruwanka. Wato baya kyautuwa ga musulmi na gari yake shiga abin da babu ruwansa, domin dai wa'annan 'ya'yan manyan ba jin nasihohinku ko zage-zagenku suke ba, domin kun yi a baya, amma in wasu za su yi ba za su canza yadda suke salon auren nasu ba. Kazalika wasu ma haka za su yi, kamar yadda aka yi dai gashi a yau na 'yar gidan gwamna wato Fatima Zahra.
Kazalika gobe ma in za su yi, ba fa za ta canza zani ba. To me zai sa ku ta wahalar da bakinanku, hannayenku wajen rubutu da kuma ƙarar da datar ku da kuma tunanukanku akan abin da ba za ta canza zani ba balle ya amfane ku? Kukan Kurciya dai jawabi ne mai hankali.